Allah ya yi mana muwafaka da abin da shi Allah yake so ya yarda da shi. Muna roƙon Allah kuma ya tsare mu daga fisga irin ta shaiɗan da tuntuɓen harshe. Allah ka sa mu faɗi daidai kuma ka yarda da mu. Kafin mu ci gaba, akwai tambayoyi kuma suna da ɗan dama. Wannan mai tambayar ya fara da cewa, "Assalamu alaikum, da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya. Malam, tambaya ta ita ce, lokacin zakata ya yi, zan iya cirewa na gina masallaci da shi?" Gaskiyar magana shine ba za a gina masallaci da kuɗin zakka ba. Kuɗin zakka na talakawa ne, waɗanda ba su da shi su Allah ya ce a bawa. Don haka ka cire ka ba su, tunda Allah ya maka kuɗi sai ka ɗiba cikin jarinka ka gina masallaci. Amma wannan haƙƙi ne na talakawa wanda Allah ya ce a ba su, innama sadaqatu lil fuqara. Wannan abin da ya kamata kenan, kuma sai dai kai haƙuri dan ba zan maka fatawar da ba ita kenan ba. Akwai waɗanda suke son a gina musu masallatai da zakka, sai su ce a gina masallaci da ita, ko ka sai kayan wa'azi ko wani abu mai kama da haka. Duk wannan babu nasi a kansa. Abin da ya tabbata shine zakka ta fakirai ne, su ake bawa. Yaya mutumin da yake son lada za a ce ya kasa kudinsa kashi 40 ya ba da ɗaya, kuma ɗayan wai zai ɗauka ya je ya gina masallaci? Wa zai gina wa? Talakawa su me za su ci? Ko baka ji ba ne? Na baka ji ba? To ka hana talaka ka je ka gina musu masallaci ba su ƙoshi ba, sallar da ko a fili za su yi bayan sun ƙoshi sun ci abinci, ko ba haka ba ne? Saboda haka malamai suka ce ka ɗauki kashi 9 mana ka je ka gina masallaci, tunda cikin jarinka ne, ka riƙe kashi 30 a cikin 40 ne fa za ka ba mu fakirai ɗaya. To ɗayan ma kuma sai a hana su jama'a a ce za a je a gina masallaci. Imam Malik baya tare da irin wannan fatawar na cewa za a je a gina masallaci da zakka. Kuma jamhur na malamai sun tafi akan cewa zakka abincin fakirai ne, a ba su kayansu. Tambaya ta biyu ce, malam, a taimaka a faɗa mana falalar sallar walaha da kaifiyar yadda ake yin ta. Sallar walaha dai annabi yana yin ta, don haka ko ba a faɗi falalar ta ba ya kamata ka bi annabi kawai ka yi, domin Allah ya baka sakamako. Shi Allah ya faɗi duk abin da zai biya akan ayyukan da ya sa mutane. Idan kai sallah ya ce kana da daraja kaza, in kai azumi ya ce kaza, in kai zakka ya ce kaza, in kai hajji ya ce kaza. Duk ayyukan Allah ba akan jahilci aka gina su ba. Sallar walaha ana kiranta da salatul awwabin, sallar waɗanda suka koma zuwa ga Allah. Kuma da Allah ya ce wanda ya sallaci raka'a guda biyu bayan hantsi ya ɗaga, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai masa gida a aljanna kuma zai kare shi daga shaidan a wannan wurin. Kaifiyar yadda ake yin ta ko shine ana yin ta raka'a biyu a yi sallama. In kai wannan ma ya isa, don hadisi ya zo da raka'a biyu, hadisi kuma ya zo da raka'a huɗu sallama biyu, ya zo kuma da maganar raka'a shida, wato sallama uku. Wannan shine kaifiyar yadda ake, kuma babu wani adadin surori da aka ce abin da ya sawwaka maka za ka karanta da Fatiha da sura. Tambayarsa ta uku ya ce, malam, na samu sabon aiki da kamfani, kuma malam aikin ba na zama, aikin ba na zama ba ne. Muna bin shaguna, restaurant, hotel da sauransu. To har lokacin sallar azahar da la'asar su shige, wato ban samu na yi ba, sai na dawo gida, kuma ni kaɗai ce mace a cikin ma'aikatan.
To malam, yaya matsayin salloli na? To gaskiya kina da matsala mai girma daga Ubangiji, amma watakila ba ki da matsala mai girma da kamfani. Tunda kin bar sallah kina musu aiki, kin ga su kamfani ba za ki samu matsala da su ba, amma da gaske ne sai kin samu matsala da Allah. Kuma da gaske nake gaya miki, wallahi za ki samu matsala da Allah. Babu wani aiki da zai zo a duniya kullum ba za a yi sallar azahar da la'asar a lokaci ba, sai an dawo sannan a zo a yi. Wannan za ki shiga cikin fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun. Su ne waɗanda suke haɗa azahar da la'asar su yi a lokacin da suka ga dama. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala za ki samu matsala da shi ƙwarai da gaske. Wannan ko shakku bana, in kin mutu a wannan halin za ki samu matsala da Allah, domin kin tozarta haƙƙin Allah ne. Haƙƙin Allah ne a yi masa sallah a lokacin da ya ce, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah ya sanya ma lokaci wajibi na lokacinsa, don haka dole a yi ta akan wannan lokaci. Amma ya zamanto ɗabi'a kullum ba ki da lokacin Allah, sai dai kamfani ne yake da lokacin ki, to za ki gamu da matsala. Tabbas za ki samu matsala, ina jaddada miki wannan, za ki samu matsala da Ubangiji ƙwarai da gaske akan jinkirta sallah. Balle a ce wai sallar ma sai ka ɗaga ta ka kai ta wani lokaci. Kuma wani irin aiki ne har aikin da zai iya sayan haƙƙin Allah? Allah ma ba za a bashi haƙƙinsa ba sai an cinye masa haƙƙinsa. Kuma kwata-kwata haƙƙin nasa da baya wuce minti 10, sallar la'asar ɗin ko azhar ɗin an gama. Don haka lallai ki sani akwai babbar rigima tsakaninki da Ubangiji. Wanda ke cewa, assalamu alaikum, da fatan malam yana ƙoshin lafiya, amin. Tambaya ta shine, malam, ina ga wannan kamar mun amsa. Lokacin zakata yayi, zan iya gina masallaci da shi? Mun gama da wannan. Sai wannan yayi dogon magana, yayi fatan alheri, kuma muwa muna masa fatan alheri, yayi ma sauran musulmai fatan alheri. Sai ce, ni ce ko ni ce ko malam, ni ce ina da ciki wata 9, haka kawai jini ya zo min. Malam, yaya matsayin sallah na? Zan ci gaba da sallah ne ko zan dakata har sai jini ya ɗauke? Na gode. To jini ga mai ciki abu ne na saɓanin malamai a tsakaninsu. Masabar Malikiya dai ta yadda mace za ta iya yin jini idan tana da ciki, amma sauran masabobi ba su yarda da wannan ba. Kama dai ala ayyati halin, jinin mace mai ciki wadda ya kai wata 9 ba jinin haila ake kiransa ba, ba kuma wato jinin nifasi ba ne ake kiransa. Ana kiransa dammul fasad ne, wato jini ne wadda ya zo mata na barna. Abinda kawai malamai suka ba da wannan hukunci, jamhur na fatawar malamai, shine wannan jinin ana ɗaukansa kamar mai fitsarin tasalsul ne, mai tasalsulin fitsari, mai ciwon yoyon fitsari. Mai ciwon yoyon fitsari shi kuma hukuncinsa shine ya yi ƙunzugu a lokacin da zai yi sallah, ya yi alwala, ya yi sallarsa, yana sallamewa alwalarsa ta warware. In wata sallar ta zo ya sake tsarki, ya yi ƙunzugu, ya ci gaba, tun da yana da yoyon fitsari. Wannan shine hukuncinta. Na haka ita ma ba za ta bar sallah ba, za ta ci gaba da yin sallah, ta saka auduga a lokacin da ta yi tsarki, ta yi alwala, ta saka auduga ta yi sallah. Idan wata sallar ta zo kuma sai ta sake yin wannan. Haka za ta yi ta yi har jinin ya tsaya. Ana kiransa dammul fasad, ba dammul haidi ba ne, ba kuma dammul nifas ba ne, ba kuma dammul istihada ba ne. Jini ne na wata larura wadda yake zuwa haka kawai, wata jijiya ce take afkar da wani abu, kamar yadda fuqaha suka yi ta magana. Na haka shi baya ɓata sallah kuma baya ɓata azumi. Idan ya zo mace, azumin ta yana nan. Idan ya zo mace tana sallah, sallar ta tayi, sai dai ta yi kunzugu kawai. Wannan shine abin da ya kamata. To.
Sai wata mai tambaya wanda take da ba da tsoro, yake ce, malam, mai hukuncin wadda ya yi zina da matar aure, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba? Saboda wai ya ji karatun da muka yi wanda muka karanta zina, mutum in ya zina da matar aure za a ɗinka rabin wannan azabar wannan al'ummar za a ɗora masa ranar tashin alkiyama. Da haka hankalinsa ya tashi, ya kuma turo a mana tambaya. To gaskiya dai kam dama manzo Allah ya faɗi. Abu na ɗaya dai aka ce idan mutum ya yi zina ya fita daga imani. Kaga tukunna babbar asara ta farko kenan. Babbar asara ta biyu shine idan mutum yana zina ya mutu bai bari ba, bai tuba ba, Allah ba zai kalle shi ba ranar tashin alkiyama. Wannan musifa ce. Bala'i na uku da zai same shi shine ana fisge imani daga jikinsa, wato kamar yadda ake fisge abin nan takwabi daga cikin gidansa, haka imaninsa yake fita. Sannan abu na huɗu, bala'in da zai shiga musamman mutumin da ya zina da matar aure, matar wani, wato akwai fushin Allah a kansa ranar tashin alkiyama. Sannan abu na biyar, bala'in da yake tattare da shi, mutumin da ya zina da wata matar aure zai samu mummunan hisabi a ranar tashin alkiyama, za a masa hisabi mummuna. Sannan abu na shida, wanda ya zina da matar wani za a masa azaba da wuta ranar tashin alkiyama. Sannan kuma a wannan duniya wanda yake zina da matan mutane zai samu talauci, ko a ƙarshen rayuwarsa ko a tsakiyar rayuwarsa sai ya samu talauci. Sannan abu na takwas, zai samu tafiyar hasken imani daga jikinsa ko daga fiskar shi. Sannan kuma za a rage masa tsawon rai. Akwai zai iya yiwuwa yana da shekara ko wasu da yawa, amma za a iya rage su saboda zinar da yake, za a kashe shi da wuri. Duk wannan aibi ne wadda ake samu a cikin zina da matar wani. Sannan a malamai sun ce wannan mutumin yana cikin sharri da bala'i, wadda dukkan mai zina yana cikin sharri da bala'i, amma mafi girman sharri da bala'i babu kamar mutumin da ya zina da matar da take da aure. Wannan ya fi kowa samun mummunan bala'i, kuma zunubinsa ya fi girma. Ba komai ne ya jawo masa ba, saboda ya yi shishigi akan haƙƙin mijin wannan matar, ya yi shishigi akan haƙƙin jinin wannan abin nan, haƙƙin wannan matar, haƙƙin mijin wannan mata din. Waɗannan abubuwa guda kusan tara da muka lissafa duk suna bin mai zina da matar wani. Kaga kenan babban bala'i ne wanda yake jiransa. To amma malamai suka ce babu abin da tuba kuma ta bari, babu abin da tuba kuma ta bari duk da waɗannan bala'o'i, to tubansa zai zamanto kamar haka. Suka ce kafarar mutumin da ya zina da matar aure, na farko ya samu at-taubatu sadiqa, tuba ta haƙiƙa ba ta yaudara ba, haƙiƙatan tuba yayi, tuban kuma da ta tattaro dukkan sharuɗan tuba, biyu kenan. Sannan tuban da ya zamanto cewan ya tubu daga wannan laifin, uku kenan, ba zai sake aikata shi ba. Fita daga wannan laifi, fita na haƙiƙa, ba zai sake ba. Sannan abu na huɗu, ya ɗaura ma zuciyarsa cewa ire-iren waɗannan ayyukan ko taka irin waɗannan guraren ba zai sake yi ba, ba zai sake waiwayen irin waɗannan guraren ba. Wannan mutlaƙan ya sa ma zuciyarsa. Amma in dai yana tuba ne zai sake komawa ire-iren waɗannan guraren, to har yanzu tubar bata cika ba. To wannan shine sharuɗa da malamai suka bayar akan tubansa. Wasu malaman kuma sun tsana sun matsa ya nemi yafiya, shine na biyar, daga mijin matar, don yana da haƙƙi a kanta. To wannan kuma wasu malaman suka ce idan an ce sai ya nemi tuba daga mijin wannan matar, to watakila kuma zai iya rasa ransa, don ba kowa ne za ka zo ka ce masa ka yi zina da matarsa ya yafe maka ba kuma ku rabu lafiya. Zai iya yiwa? Zai yi wahala. To shi yasa wasu malamai suka sarayar da wannan, amma suka maye gurbinsa da yawaita tuba da yawaita yin sadaka, saboda watakila Kamar yadda muke magana a baya, ko da ya tuba, haƙƙinsa ne na Allah ya sarayar, amma haƙƙin matar da haƙƙin mijin matar ba a sarayar ba. Ya yawaita yin aiki da sadaka don za a kwasa daga cikin waɗannan ayyukan a biya haƙƙin matar a gobe kiyama. Idan ku yayi wasa bai yi ba, ya zauna da ya tuba ne kawai, to zai iya yiwa in ya je lahira sallolinsa za a kwasa. In an ku taɓa sallarsa, to zai shiga wuta. To kun ga wannan akwai danja a ciki. Don haka shi yasa zina da matar da take da aure, to tubansa ma yana da sarƙaƙiya ƙwarai da gaske. Ya tuba, wane mai mana magana nan? Tubansa zai zamanto, kun san inda zauna a nan kamar sarki nake, ba mai yin magana sai ni. Ko akwai mai magana? To kar kowa ya sake magana. Saboda haka tubansa yana da sarƙaƙiya ƙwarai da gaske. Shi yasa ai kaga wani hadisin manzo Allah cewa yi zina da matar wani ya fi yin zina da sauran mata sau 10 laifi. Zina kuma da matar makwabcinka ya fi zina da matan aure sau 10, saboda girman haƙƙi. Don haka mutane su ji tsoron Allah su daina wannan. Kuma za ka samu shi mai yin wannan irin wannan aikin, za ka samu mai tsananin kishi ne akan matarsa, don bai yarda da kowa ba a duniya, don yana kallon duk mutanen duniya irinsa ne. Abu kaɗan in bai ga matarsa ba su yayi magana, saboda yana jin tsoro, yana ganin kamar duk mutanen duniya irinsa ne, munafukai. Tun ba munafuki ba zai je ya zina da matar wani? Ai akwai illa da yawa. Amma dai bisa waɗancan sharuɗa da muka ambata, idan zai tuba ya yi wannan kuma ya yawaita yin sadaka da ayyukan alheri, to akwai tsammanin watakila zai samu sauƙi. Akwai wani bawan Allah ya cancanci mai addu'a kuma mu yi masa magana, shine wanda ya kawo wannan abun da kuma wasu abubuwa da ya siya ya saka a nan. Shine Madawakin Gombe. Allah ya ƙara masa lafiya kuma Allah ya ƙara ma dukiyar shi albarka. Domin yanzu gashi ya saka sauti kowa yana ji. Ga kuma wani abun wuta nan shi fuwa shi ma kwanan baya mana magana. Allah ya sa mu yaron albarka. Akwai kuma marasa lafiya, muna roƙon Allah su ma Allah ya ba su lafiya ya sauƙaƙa musu. Muna cikin babin wato zalunci, Allah ka tsare mu. Manzo Allah ya ce lokacin da ya aika Mu'adh bin Jabal zuwa ƙasar Yaman, ya ce wattaqi da'awatul mazlum. Kun ga gurin ko? Kowa ya ga gun aiko? Wattaqi da'awatul mazlum, shafi 161. Wattaqi da'awatul mazlum, ya ce ka ji tsoron addu'ar wadda aka zalunta. Fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Domin ai babu wani abu tsakanin addu'ar ɗan adam da aka zalunta, ba wani hijabi tsakaninta da Allah. Wato idan an yi ta, karɓanta ake kai tsaye, babu hijabi. Duk wanda aka zalunce shi ya ɗaga hannu ya yi addu'a, to addu'ansa an karɓa saboda an zalunce shi, sai dai ya jira lokacin amsawa, ko a amsa masa yana da nan ko kuma. Don manzo Allah ya faɗa a wani hadisi, Allah yana cewa hadisul qudusi, la ansurannaka walau ba'da hini, zan taimake ka koda bayan rayuwarka ne. In dai an zalunce ka kai addu'a, zan taimake ka. Wa fi sahih, ya zo a cikin sahihi wato na Imamu Ahmad da kuma Imamu Bukhari da Muslim, daga ruwayar Sa'idu bin Zaidin yake cewa man zalama qida shibrin, wadda ya zalunci gwargwadon mashi, Gwargwadon taƙi, ko ka ce gwargwadon ɗani, an gane? Taƙi shine ƙarfen mashi, gwargwadon wannan kai zalunci na wani, minal ardi, na daga ƙasa, shine ka canza bikab. Wato feguna suna da mai iyaka, shine bikab ko manarul ard shine bikab. Wanda ya canza wannan ya zalunci makwabcinsa daidai da ɗani, gwargwadon ɗani, ina jin da kowa ya san ɗani haka ko? Gwargwadon wannan ka zalunce shi min al'ardi, daga ƙasa, ɗauwaƙahu min sab'i ardina yawmal qiyama, Allah zai ɗora ma wannan mutumin nauyin wannan ƙasar, wato samman ai ƙasai guda bakwai. Allah zai tattaro iya wannan tsawon ɗanin, nitsewarsa ƙasa 70, ƙasai guda bakwai za a tattara wannan ƙasar sai a ɗora masa ranar tashin alkiyama. Shi yasa wannan yake nuna cewa su malamai suna cewa a lahira akwai 'yan dako masu ɗaukan kayan da ya fi ƙarfin kansu, masu ɗaukar kaji an ce 'yan dako, ka je ka samu masu yin dako akan tudu kana magana da waɗannan 'yan neman halaliyar su ne, halal ɗinsu suke nema, ba da su ake magana ba. Wataƙila kai ɗin idan ka cuci wani da bikaf, to da kai ake magana, kai ne ɗan dakon lahiran. An gane? Wanda duk ya cuci wani daidai da ɗani, za a nannaɗe wannan ƙasar ƙasan bakwai. Kun san kamar yadda saman bakwai, sammai suke guda bakwai, haka ƙasa ma suke guda bakwai. To haka za a tuno wannan ƙasar sai a ɗora masa ranar tashin alkiyama saboda ya yi zalunci. Wa fi ba'dil kutubi, a sashin wasu littattafai, yaqulu Allah ta'ala, Allah yana cewa, ishtadda ghadabi, fushina yayi tsanani. Subhanallah. Wato fushina ya tsananta alaman zalama, akan wadda ya zalunci, mallam yajid lahu nathiran ghairi, wadda ya zalunci mutumin da bai samu wani mataimaki ba in ba ni ba, sai ka zalunce shi, to fushi na yi tsanani a kanka. Akwai wasu bayin Allah ba su da masu bin su, ba su da masu taimaka musu, an gane? Akwai waɗanda kuma suna da mataimaka, in an taɓa su ma akwai masu magana. To akwai mutanen da su kuma ba wanda yake taimakon su, su ba su san kowa ba, ko kuma kowa ma ya san su ba zai taimake su ba saboda rashin galihunsu. To sai ka zalunci wadda ba shi da mataimaki sai ni, in ji Allah. Ba wanda zai taimaka masa sai ni, sai ka je ka zalunce shi. To fushina ya tsananta a kanka. Allah ka kiyaye mu. Wa an shada ba'dhum, sai sashin su suka yi wannan baitin, ga wasu baitoci guda biyu. Yana cewa, la tazlamanna idza ma kunta muqtadiran, fazzulmu yarji'u aqbahu ila nadam, tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun, yad'u alayka wa aynu llahi lam tanami. La tazlamanna, ya ce kada kai zalunci ya kai mai sauraro ko kai mai karatu. Idza ma kunta muqtadiran, matuƙar dai kana da iko ka hana kanka zalunci, kar ka yadda kai zalunci. Fazzulmu, shi zalunci, yarji'u aqabahu, ƙarshensa yana dawowa ne ilan nadami, zuwa ga nadama. Duk wanda ya zalunci, ƙarshen zalunci sai ya dawo masa da nadama. Ya ce kuma kai da kai zalunci ɗin, tanamu ainaka, idanuwanka suna bacci, za ka kwanta kai ta bacci, ka yi zalunci mutane. Wal mazlumu, wanda aka zalunce shi, muntabihun, idanunsa biyu, saboda takaicin an zalunce shi ya kasa bacci. Haka yake faruwa ko? Sai ya ce yadu'u alaika, yana yi maka addu'a a kanka mummuna, wa ainullahi, idanuwan Allah kuma lam tanami, ba sa bacci. La haula wala quwwata illa billah. Sai kaga mutum ya zalunci mutane, ya shiga ɗakin su yayi ta min shari yana bacci. Wanda aka zalunta yana cewa Allah ka saka mun, Allah ya isa, Allah ka saka mun, Allah ka bi mun kadu. Haka yake ta faɗi, ya kasa bacci saboda an zalunce shi.
Sannan idanuwan Allah ba sa bacci, yana jinsa. Kai kuma idanuwanka sun yi bacci, kana ta munshari. Yanzu ya koma wajen wanda baya bacci. Kaga mai bacci kan shi fi saukin a kama shi aiko. Ka daina zalunci. Wa kana ba'du salaf, sashin magabata, ya ƙulu, yana cewa, la tazlimu du'afa, kada ka zalunci raunana. Wato idan kai mai ƙarfi ne, ko kana da ƙarfi na jiki, ko ƙarfin kuɗi, ko ƙarfin mulki, la tazlimu du'afa, la tazlimu du'afa, kada ka zalunci masu rauni. An gane? Idan kana da ƙarfin mulki ko ƙarfin kuɗi ko ƙarfin jiki, ka zalunci mai rauni, fatakuna min ashiraril aqwiya, sai ka zamanto daga cikin mafi sharrin masu ƙarfi. Sai Allah ya rubuta ka cikin ashararan masu ƙarfi. To daga an rubuta ka cikin ashararan masu ƙarfi kuma ka shiga uku. An gane? Wa qala Abu Huraira, Abu Huraira ne ke cewa, innal hibara, alhibara su ne hashashul ard, ƙwarin ƙasa, ƙwarin da suke rayuwa a cikin ƙasa. Kiyashi yana rayuwa a cikin mai? A bayan ƙasa ko a cikin ƙasa? Kwarkwasa fa? Tururuwa fa? Zago fa? Shi ma cikin ƙasa ne. Kunama, macizai fa, irin su damo, duk waɗannan ƙwari ne masu rayuwa a ina? Gidajensu a cikin rami yake, a cikin ƙasa, irin su gwazarma da sauransu duka a cikin ƙasa. Su ne hibara, ƙwarin da suke rayuwa a cikin ƙasa. Latamutu, suna mutuwa, fi wukuriha, a cikin ɗakunansu da suke, suna mutuwa a cikin wannan guri ɗin, hizalan min zulmin zalim, don jin tsoron zaluncin masu zalunci a bayan ƙasa. Sai su haɗi ransu su mutu saboda baƙin cikin azzaluman mutane da suke zalunci suna bayan ƙasa. Ku dubi bala'in da yake ciki, malam. Ashe azzalumi kaga kenan yana sanadiyar mutuwar wasu a cikin ƙasa ma saboda zaluncinsa. Waƙila, a wani faɗin cewa aka yi, maktubun fit Taurat, wato an rubuta a cikin Attaura, yana nan a rubuce, yunadi munad, mai kira yana kira, min wara'il jasri, daga bayan siraɗi. Wani mai kira aka sa yana nan a bayan siraɗi, siraɗin da za a tsallaka a je aljanna fa ake magana. An gane? Akwai wani mai kira da Allah ya ajiye shi a gurin ya rinka kira. Ya'ani sirat, a wannan siraɗin shi mai kiran ga abin da yake cewa, ya ma'asharal jababira, ya ku taron azzalumai masu ƙetare iyaka suna zaluntar mutane, wa ya ma'asharal mutrafina, ya taron masu ci ba iyaka, almutrafuna, waɗanda suke masu jin daɗi, azzalumai a cikin gari, su ne mutrafun, waɗanda suka zalunci mutane suke rayuwa irin yadda suka ga dama akan zaluntar mutane, su ake kira mutrafun. An gane? Al'ashiqiya'u, taɓaɓɓu shaƙiyai. Shi mai kiran abin da yake faɗa kenan. Sai ya ce musu, inna Allah, lalle Allah, ya halifu, yana rantsuwa, bi izzatihi, da buwayarsa, wa jalalihi, da ɗaukakarsa, yana rantsuwa yana cewa, Allah yujawiza hazal jasr, ba wanda zai tsallake wannan siraɗin, al-yawma, a yau, zalimun, yana azalimi, bai isa ya tsallaka siraɗi ba a yau. Ko ba ku ji ba? Ka nisanci zalunci, ka nisanci zalunci. Wanda yake gindin siraɗi ne yake kiran mutanen duniya, yake gaya musu haka. Yana cewa, ya jabbarai, ya waɗanda suke jin daɗi da zaluntar mutane, ya waɗanda suke taɓaɓɓu, Allah yana rantsuwa da buwayarsa da ɗaukakarsa, ba wanda zai tsallaka siraɗin nan ya je aljanna alhali yana azzalumi, akwai kayan wani mutum a hannunsa, ba zai yi ba. Ka nisanci zalunci. An Jabir, daga Jabir, kala, yake cewa, lamma raja'atu muhajiratal Habasha amal fath, ya ce lokacin da na dawo ina mai hijira daga Habasha A shekarar da aka ci garin Makka na dawo, sai na dawo ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga manzo Allah, tsira da amincin Allah sabbata gare shi. Kala, sai annabi ya ce mun: Ala tukhbiruni, Jabir, ba za ka bani labari ba, bi a'jabi, da mafi mamakin, ma ra'aitum bi ardil Habasha, abinda kuka gani a ƙasar Habasha? Jabir, ka bani labari mana da abun da ya fi baka mamaki a ƙasar Habasha tun da ka je. Kun dai gane ko? Fakala fityatun kanu minhum, sai ce wasu matasa ne wanda suka kasance daga Habasha. Bala ya Rasulallah, ya ce na wato abin da kamar matasansu kenan suka kasance. Sai ce bala, na'am ya Rasulallah, zan baka labari. Bainama na hannu yawman julus, ya ce muna nan wata rana a zaune, iz marrat bina ajuz, muna zaune kawai sai wata tsohuwa ta wuce. Marrat bina ajuz, an gane, wata tsohuwa sai ta wuce, muna zaune a Habashan kenan fa, muna zaune a can. Abin mamaki kenan da yake son ya gaya wa annabi wanda ya gani na mamaki a ƙasar Habasha. Ya ce muna zaune ya Rasulallah, marrat bina ajuz, sai wata tsohuwa ta wuce, min ajaizihim, daga cikin tsofaffin ƙasar Habasha. Tahammala ala ra'siha, tana ɗauki a bisa kanta ƙullatun mimma, kamar ka ce wani tulun ruwa, tana ɗauke da tulun ruwa a kanta. An gane? Famarrat bi fata, dama ya ce wasu mutanen garin ko wasu matasan garin ko. Famarrat bina, famarrat bi fat, sai ta wuce ta gaban wani saurayi, minhum, daga cikin samarin. Faja'ala ihda yadayhi, sai saurayin ya daga ɗaya daga cikin hannayensa. An gane? Ya sanya ɗaya daga cikin hannayensa. Faja'ala ihda yadayhi, sai ya sanya ɗaya daga cikin hannayensa baina katafaiha, tsakanin kafaɗarta. An gane? Summa dafa'aha, sannan sai ya runkuɗa ta. Tsohuwar, matashi ne, ta zo wucewa kawai sai ya ɗaga hannunsa ɗaya sai ya ɗora a tsakanin kafaɗarta, sai ya runkuɗa ta kawai. Fakharratil mar'a ala rukubataiha, sai ta faɗi akan gwiwoyinta. Wan kasarat qullatuha, sannan sai tulun nata ya fashe da ta ɗebo ruwa a cikinsa. Falamma qamat, lokacin da ta tashi, iltafatat ilaihi, sai ta waiwaya ta kalle shi, yaron da ya mata wannan aikin. Sun maƙalat, sa'annan sai ta ce masa: Saufa ta'lamu ya gadir, ya mayaudari, da sannu za ka sani. Idza wada Allahu kursi, idan Allah ya sa kursiyinsa na shari'a ranar tashin alkiyama, wa jama'al awwalina wal akhirin, ya haɗa mutanen farko da na ƙarshe, wa takallamat aidi, hannu zai yi magana, hannunka zai gaya ma abin da kai, wal arjuli, kafafuwanka za su yi magana, za su faɗi abin da kai, bima kanu yaksibuna, da abin da kuka kasance kuna aikata. Saufa ta'lamu min amri, da sannu za ka san al'amari na, ni waye a lokacin. Wa amruka indahu gadan, kuma da sannu za ka san al'amarinka gobe a wajen Allah. Ta masa jawabi ko ba ta ba? Na shi ne Jabir sai ya ba ma manzan Allah wannan labarin, ya ce wannan shi ne abin da ya fi bani mamaki ya Rasulallah. Kun ga dai matan nan abin da ta faɗi, wannan tsohuwa. Jabir ya yi hijira ne, kuma wala Allah ta yi imani da manzo, ba ta yi imani ba, amma dai ga abin da ta faɗa. Faƙala Rasulullah, sai manzan Allah ya ce ma Jabir: Sadaƙat, ta yi gaskiya, ta yi gaskiya. Kaifa yuqaddisu Allahu qauman, Sai annabi ya ƙara wata magana. Kaifa, ku fahimci wannan magana ta gaba. Wannan maganar ita ce ta ba ku darasi a ciki. Da ya ce ta yi gaskiya, sai ya ce masa, kaifa yuqaddisu Allahu qauman, yaya Allah zai tsarkake mutane? Waɗanne irin yaya Allah zai tsarkake mutane? La yu'khadhu min shadidihim li da'ifihim. Mutanen da suka rayu ba a kama masu ƙarfinsu waɗanda suke azzalumai suka cuci masu rauni, ba a iya kamo su an hukunta su ba, yaya Allah zai tsarkake wannan mutanen? To sai kalli kalli yadda muke yau. Wannan shine saƙon da annabi ya yi tun wancan lokacin, kuma yanzu shi yake faruwa a cikin wannan al'umma. Masu rauni su suke shan wahala, azzaluman mutane su ake tsarkakewa. Manzo Allah ya ce, to yaya wannan al'umma za mu tsarkake ta? Ta yaya Allah zai tsarkake wannan al'umma? Al'ummar da ta zama masu ƙarfi sai su zalunci raunana, kuma ba za a kamo masu ƙarfin a hukunta su ba. Yaya Allah zai tsarkake wannan al'ummar? To yanzu da yaya Allah zai tsarkake mu? Ko ba mai magana? Allah tambaya yake, wai ta yaya? Sai ka faɗi yaya ɗin ne yanzu. Ko ba ku ji ba ne? Allah ne yake tambayar mutane, da yaya zan tsarkake su? Yanzu kai in kana da dabarbaru sai ka fito ka faɗi dabarbarun yadda Allah zai tsarkake mutane. Tunda kuna da lauyoyi, kuna da masu iya magana, ko da masu shari'a, duk kuna da su. Ku samu hanyoyi. Da wasu a wani ɗaki ana ce musu hawo, su suke fitar da mafita. Ahlul hilli wal aqdi, waɗanda suke kullawa da kuncewa. Ku tambaye su ta yaya Allah zai tsarkake mutane? Azzalumai sun yi zalunci, suna da ƙarfin mulki a hannunsu, ba a kamo su an hukunta su ba, sun zalunci raunana. Ta yaya za a yi? Allah ce, ta yaya za a yi in tsarkakar da wannan al'ummar, in ba ta tsarki? Ta yaya? Ba ku da amsa ne? Ko sai kun same su tukunna? To ku same su, sai ku zo mana da amsa rana ya yau. Su masu ƙarfin ne. Azzaluman waɗanda aka zalunta kam ai watakila kai ma kana ciki. A to kai ma kana cikin waɗanda aka zalunta, neman haƙƙinka kake yanzu watakila. Ko? Eh? Idza mazzalumu istawta az-zulmi markaban ولج عتوا في قبيح الاكتباه فكله إلى صرف الزمان وعدله سيبدو له ما لم يكن في حسابه. Yake cewa idan zalunci ya taka abin hawa ya hau, mai abin da ake cewa in an ɗora ma doki abin nan siddi ake takawa, fangami ko? Fangami. Idan zalunci ya taka fangaminsa ya hau ya zauna, walajja utuwan, shi azzalumin ya taka fangaminsa ya hau kan zalunci ya zauna, walajja ya yi zurfi ya fada can, utuwan da girman kai kuma ya zama azzalumi, kuma ga girman kai baka yi saka gaya masa azzalumi ba ne shi. Yanzu wani azzalumi in ka tsaya a gabansa ka ce masa kai kuna zalunci fa, sai ya sa a kama ka kuma du. Ya yi zurfi, ya yi girman kai fi qabihi iktisabihi, wajen mummunan aikinsa ya yi zurfi, ya kai iyaka, ya taka fangaminsa ya hau. Fa kulluhu ila sarafi zamani wa adlihi. Duk wannan abun da yake aikatawa zuwa ga juyuwar zamaninsa da yake da karkacewarsa zuwa ga wannan, da karkacewarsa irin mummunan aikin da yake aikatawa, sai ya budu lahu, da sannu zai bayyana a gare shi malam yakun fi hisabihi, abin da baya tsammanin zai zama cikin hisabinsa. Da sannu zai gamu da hisabi, abin da baya tsammani zai bayyana.
Akwai wata aya a cikin Alƙur'ani, magabata in sun karanta ta suna kuka, wanda Allah yake cewa wa badalahum ma lam yakunu yahtasibun. A cikin Alƙur'ani wannan aya take, ya ce idan muka tada alƙiyama ga mutane sun tsaya, zai bayyana wa mutane abin da ba shi suke tsammani ba, zai bayyana musu abin da ba ka tsammaninsa sai ya bayyana. Kana kallon wasu ƙasƙantattu sai ga kuma Allah girmama su yake. Kana kallon wasu kuma kana tsammanin su hayayyu ne, sai ga taka su ake. Khafidatun rafi'a, ƙasƙantattun duniya yau sun zamanto rafi'a, maɗaukaka a ranar tashin alkiyama. Maɗaukakan duniya kuma sun zamanto khafida, su ake takawa a filin tashin alkiyama. Warawa anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama an ruwaito daga gare shi yana cewa khamsatun, guda biyar, ghadiballahu alaihim, Allah ya fishi a kansu. In sha'a amda ghadabahu, in Allah ya ga dama zai zartar da fushinsa a kansu har ranar tashin alkiyama. In kuma Allah ya ga dama zai zartar da fushinsa a kansu fi duniya, a wannan duniya. Wa illa, in kuma bai yi ba, an gane, amara bihim fil akhirah ila nar, zai yi umurni ya ce a tafi da su zuwa wuta. Wato guda biyar Allah ya yi fushi a kansu, in ya ga dama sai ya zartar da fushin a kansu a wannan duniyar. In kuma bai ga dama ya zartar da fushin ba a kansu, ya bar su haka, to zai yi umarni a ranar tashin alkiyama ya ce a kai su wuta. To, mutum biyar, annabi dai bai kira sunan kowa ba, sai dai kawai in ka tsargu da kai ake. Bai kira sunan kowa ba, sai ya ce amiru ƙaumin, shugaban mutane, ya akhuzu haqqahu, yana karɓan haƙƙinsa, min ra'iyatihi, daga talakawansa, wala yansifuhum min nafsihi, amma baya musu adalci daga karan kansa. Kuma shugaban mutane ne, yana karɓan haƙƙinsa daga talakawansa, duk haƙƙin da ya shafi nasa ne baya bari a gurinsu sai ya karɓa. Amma kuma cikin mu'amalarsa da talakawansa baya musu adalcin da yake yi ma kansa, baya musu wannan adalci. Bai damu da wurin kwanan talakawa ba, bai damu da lafiyarsu ba, bai damu yaya suke ciki ba, bai damu da komai ba, amma zai iya karɓan haƙƙinsa a kansu ko ta halin ya sai sun bashi. Shi kaɗai yake rayuwa ta muturafuha, ta jin daɗi da waɗanda suka biye masa, amma talakawansa baya musu komai. Amma idan haƙƙinsa ya tashi a kansu sai ya karɓa. Wala yadfa'u zulma anhum, sannan kuma idan wani azzalumi ya zalunce su baya ƙoƙarin ya tunkuɗe musu wannan zaluncin, mana baya hukunta azzalumin da ya zalunci talakawansa. Kuma ana samun shugabanni haka. Wannan mutum na ɗaya kenan. Wa za'imu qaumin, sai kuma za'im. Za'imu qaumin shine shugaban kabila. Wata kabila ta tattaru ta zaɓi ɗaya ta naɗa shi shugabanta, shi ake kira za'imu, shugaban kabila. Kaga shi ma kamar mulki yake aiko? Yawa, za'im shine za'imu qaumin, shugaban wata kabila. Yuti'unahu, suna biyayya a gare shi saboda shine shugabansu na kabilar. Amma wala yusawi bainal qawiyyi wad da'if, baya daidaiton adalci tsakanin mai ƙarfi Da mara ƙarfi a cikin ƙabilar. Shi ne shugaban ƙabilar, amma idan wani daga cikin ƙabilar yana da wadata, yana da ƙarfi, ya cuci mai rauni, to ba zai yi ƙoƙarin daidaita su ba, haka yake barinsu. Wannan ma ana samu. Shi ne mutum na biyu wadda in Allah ya ga dama zai yi fushi da su a wannan duniyar, in kuma bai yi fushi da su a wannan duniyar ba, zai ba da umarni ranar lahira ya ce a kai su wuta. Wa rajulun, da wani mutum, la ya amuru ahlahu, baya umurtan matarsa ko ƴaƴan ko matansa, wa waladuhu, kuma baya umurtan ƴaƴansa, bi da'atillah, da su yi ma Allah da'a, haka kawai ya basu, shi ma ya shiga. Akwai kuma gidajen da ba a cewa ka bari ko ka yi ko ka bari, duk ɗaya ne kawai. Akwai magidanta da suke haka, ba sa iya cewa matansu komai, kuma ba sa ce ma 'ya'yansu komai. Don haka sai dai kawai matar da 'ya'yan su yi abin da suka ga dama, su fita lokacin da suke so, su dawo lokacin da suke so, su yi tsiyar da za su yi a cikin gida, ba mai ce musu su bari. Akwai gidajen da suke haka. Wala yu'allimahum amra dinahum, kuma baya umurtan su, baya sanar da su da al'amarin addinin su, haka kawai ba su. Mazaje nawa ne ba sa cewa matansu ga abin da ya kamata su yi a addini? Suna nan da yawa. Wani tun da yake bai taba koyawa matarsa ko kalma ɗaya ba na addini, bai taba koya mata ko ƙawa'idi ba, to ka shiga ciki. Kai ma in Allah ga dama zai yi fushi a kanka, ko kuma ranar tashin alkiyama ya ce ka tafi wuta. Kai hasali ma akwai hadisin da yake cewa namijin da duk ya ƙiya koya wa matarsa addini, ranar lahira za a mai da shi ɗan zakara, sai a mai da matar toron giwa, sai a saka igiya a ƙafarsa, sai a sa a igiya a ƙafarta, sai a ce ita ta tafi wuta, shi kuma ya ja ta in zai iya zuwa aljanna. Wallahi ku daina hana matanku karatu. Da yawa daga cikinku ba sa koya wa matansu komai. Mutum ya je ya zauna ba ruwansa da ya koya mata karatu. Dama ba, wannan ginin ba a yi shi ba dama gaba ɗaya. Wala yu'allimuhum amra dina, baya sanar da su al'amarin addininsu. Dole ka je yanzu yadda ka zo nan aka yi karatu, dole in ka koma ka gaya wa matarka abin da baka manta ba. Dole ne. Ai haka kuke, ku zo ku cika nan amma ba za ku gaya wa matanku ba. Shi yasa har yanzu bidiyoyin nan sun ki mutuwa. Yanzu na tsaya a can na ɗan jira za mu yi sallah, wasu suna ta taɗi, wani boro ne an cika shi da turamen zannuwa, amma ana cewa wai matan sun ce wai zannuwan ba su isa ba. To ba su da addini, ba a koya musu addini ba, san girman Allah ba, banda wannan shirman ba abin da suka sani. Sai an taba ka sai ka zo ƙofar gida ka tsaya ka ce halin mata ne, za su ja ka wallahi zuwa wuta. Ba ka ƙi ka koya musu ba. Babu mutumin da ilimi zai ratsa shi da imani ya tsaya yana gina waɗannan surkullen, ya san lahira ta fi masa. To amma galibin ku ba kwa koya wa matan ku komai. Wani ma yanzu idan ya koma matar ta ce masa a ina ka tsaya, mun daɗe muna jiran ka ba mu ganka ba, ce ina ruwanki da inda na je. Haka kuke, na san dai ba za ka ji daɗi ba, amma sai na faɗa, saboda wallahi so nake mu tafi aljannar da kai. Kuma har da ita wannan hajiya mai haƙorin, ka koma kawai ka rinka koya mata karatu a tafi aljanna. Me ne ma a duniya yanzu gashi Allah ya fara kawo sanyi da hazo, kwanan baya kuma kuka muke da ruwa, ya rusa can, ya yi can, ya yi wane ne, yanzu kuma za a fara kuka da ƙura da hazo. Bayan hazon kuma sai Allah ya kawo zafi, ka ce sai an buɗe window za ka fara kuka da zafi. Ina ce da ita ce duniyar. To shi kenan, ka yi ƙoƙari ka yi aiki ka je can aljanna inda aka ce la yarawna fiha shamsan wala zamharira wadaniyatan alaihim zilaluha wa zullilat qutufuha tazlila. Ka tafi can, ko ba ka so ne? A to wannan ma da take tsugunawa ta bayan gida, bakinta yana wari, hammatarta sai an wanke, ka tsaya kai ta ɓata lokaci a kanta, Balle wacce da in ta ɗaga hannunta haka ana ganin ɓargonta yana motsi don kyan jiki. Haba malam, yanzu kan har mai gyangyaɗi ma zai tashi ai. Ai Allah ya muku albarka. Saboda haka a rinka koya musu. Kun ji mutum na uku ko? Na uku dai. Wa rajulun, da wani mutum ista'ajara ajiran, wadda ya saka kwadago, aka yi masa kwadago, shine ista'ajara. Ko gyaran mota ka bayar, ko tela ka sa ɗinki, ko masu barema a gona, ko tonon rami, ko gyaran waya, duk dai abin da ka sa wani aiki da sunan nawa zan biya ka, kuma aka yi lada, ya kama aiki ya gama, shine ista'ajara ajiran. Wastawfa minhu al'amal, ya maka aikin, ya cika aikin cip cip yadda kuka yi da shi. Walam yu'fi ujratahu, kai kuma ka ƙi biyan ladansa. To kai ma ka shiga cikin mutum na huɗu wanda ranar alkiyama Allah zai ce tafi wuta. Yanzu baka ga Allah yana kishin talaka ba a nan da haƙƙinsa? Baka ga Allah yana kishin talaka ba? Wadda duk ka sa shi ko barema, ko ɗan ƙodago, ko ma'aikatan gwamnati, ai duk tafiyar ɗaya ne, duk tafiyar ɗaya ne, ba su da bambanci. Da wanda ka sa shi barema a gona, da wanda ka ba shi gyaran mota. Ka ga mutum ya kai ya duka wajen tela a ɗinka masa, telan ya ƙi yin bacci ya gama ɗinkin, ka zo kuma ka karɓa ka ce ina zuwa. Allah zai ce ka tafi wuta ranar tashin alkiyama. Ba ruwan Allah da kai wallahi. Ina ruwansa da garen da kasa ko shaddar da aka ɗinka maka in dai baka biya ba? Ba ruwansa da wannan. Ko ka saka mutum aiki ya tona rami tun da safe, ko ya sha rana yana gini, yana cewa matarsa mun samu aiki, ki jira nan da magariba in mun tashi ko min dare in Allah da za a yi cefa nan. Sannan kuma ka zo kawai ka kalle suna aiki, saura minti 5 ko wani abu ko 10, ka ce musu kana zuwa, kawai sai ka shiga motar ka ka tafi. Si ta jira har sallar isha baka dawo ba, za ka tafi jahannama gobe. Allah zai ce ma wuce don ka cuci talaka na. Mala Allah yana kishin ɗan adam da haƙƙinsa. Don haka masu kuɗi da suke yi ma irin wannan, su zo su saka mutane aiki, a yi aikin har mutum ya gaji, ya zo ka ce masa baka nan, ko kuma ya zo ka ƙibiya kuma kana da kuɗi, daga ƙarshe har ya ƙure ya ce Allah ya isa. Wallahi tallahi ranar lahira Allah cewa zai ka tafi jahannama saboda wannan haƙƙin. Duk sallolinka kuwa. Saboda mutum biyar ne yanzu annabi ya ce ba a magana da su. Allah ya yi fushi da su, in ya ga dama ya zartar da fushin a kansu a wannan duniyar, in kuma bai ga dama ba ranar lahira ya ce su tafi jahannama. Mutum na huɗu kenan. Mutum na biyar, wa rajulun, da wani mutum zalama imra'ata, ya zalunci mace sadaqaha, wato sadakinta. Akwai waɗanda suke ɗaura aure bashi, zan biya, a yi auren ya sadu da ita har ta ciki a haihu bai biya sadakin ba. Akwai irin waɗannan. Ai muna gaya muku na ce mu ba abin da ba ma ji ai, ba kuma abin da ba ma gani. Wani ta nan haka ya auri mata, suka yi zaman da suka yi zaman har ta haihu, har rikici ya zo ya haɗa su, bai ba ta sadakin ba, har suka rabu. Kuma manzo Allah cewa Allah ya la'anci namijin da ya cinye wa matarsa sadaki da yaudarar zai biya ta ya ƙi biya. In ba da sadakin ba za ta halatta ne a gunsa. To wannan shine mutum na biyar waɗanda Allah yake fushi da su, wanda in ya ga dama ya turo fushin a wannan duniya ya same su, In kuma ya ga dama, sai ranar lahira ya ce su tafi jahannama. Lokaci yayi? To jama'a, an ce lokaci yayi.